Masu kallon Nazari TV, barkamu da yau. Ga wasu cikin labaran duniya da suka ɗauki hankali a wannan makon. A jamhuriyar Nijar, a wannan satin ne al'ummar birnin Yamai a jamhuriyar ta ƙasar, musamman waɗanda ke zaune a unguwanni kusa da filin jirgi, suka ji ƙarar harbe-harbe a filin jirgin sama na birnin a tsakar daren Laraba. Washe gari shugaban ƙasar Abdulrahman Tchiani ya kai ziyarar gani da ido a filin jirgin tare da jinjinawa sojojin ƙasar da kuma abokan hulɗarsu na ƙasa da ƙasa irin su ƙasar Rasha. A Burkina Faso kuma, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ne ta rushe jam'iyyun siyasa tare da soke dukkan wasu dokoki da suke tafiyar da su, gami da karɓe dukkanin ƙadarorin da suka mallaka. Wani mataki da masu fafutuka da 'yan gwagwarmaya suka ce irin haka na ci gaba da faruwa ne tun lokacin da sojoji suka karɓi mulki a wannan ƙasar. Haka kuma lamari ne da ke tauye 'yancin al'umma da kuma faɗin albarkacin 'yan adawa tun hawan wannan sojojin a shekarar 2022. A Najeriya, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a gashin jam'iyyar NPP mai kayan mamari ta jagoran Kwankwasiyya ne ya canza sheƙa zuwa APC, lamarin da masu nazarin siyasa suke ganin tamkar butulci ne. Wasu kuma na ganin haka wata dama ce ga Abba Kabir Yusuf na barin tsarin siyasar Ubangida don ya tsaya da kafafuwan shi. A Chadi kuma, shugaban ƙasar ne Muhammad Idris Deby Itno ya kai ziyarar wata aiki a ƙasar Faransa tare da ganawa da takwaransa Emmanuel Macron. Wannan na zuwa ne biyo bayan wani rashin jituwa 'yan shekarun baya tsakanin ƙasashen biyu. A wannan gabar ana sa ran farfadowa da diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu tare da kuma aiki kafaɗa da kafaɗa. A duka duka an ka zo ƙarshen wannan labaran, sai wani mako idan Allah ya yi.